Mubarak Musa on the beat.
Taliya 370 yanzu a baka wannan ma da to me ya rage ma? In ba mu zaɓi wannan mutanen ba, to suwa za mu zaɓa? Ba dan Allah, ai dole ma yanzu wannan ta azanci da gidana.
Na mata da maza, kowa ya amsa kira.
Abba na kowa a Kano.
Abba na dattijai da mata.
Gama ƙarfi ya, daga ina haka?
Daga sakatariya nake.
Sakatariya kawai ne?
Mun je taro ne, wa'annan mutanen sun kira mu, sun tara mu. Wannan 'yan jam'iyyar da take mulki yanzu suka ba mu taliya domin idan zaɓen gwamnoni ya zo mu je mu kaɗa musu ƙuri'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fi sabilillahi, kawo mu ga yanzu akan wannan taliyar zaka sai da yancin ka na shekara 4 ko 8?
Yanzu ba ina da kuɗin ta ne.
Yanzu to ɗaya, wannan taliyar har ta fi yancin ka. Yanzu fi sabilillahi, wannan taliyar guda nawa take? Da ka ɗora ta a tukunya zuwa minti 1, 2 ka cinye ta. Rana ɗaya ne ka cinye wannan taliyar. Ko kai kaɗai yanzu ka iya cinye wannan taliya, amma ka ba da yancin ka na shekara 8 akan wannan taliya. Gaskiya bai kamata ba.
Kuma fa haka ne, Yusuf Boy. To yanzu me abin yi, me mafita?
To abin yi ai yanzu ne fita zo kusa. Ba ka da labarin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsayar da ɗan takararsa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ake laƙabi da Abba Gida Gida?
Na sani, na san da wannan, na ji wannan labarin.
A'a, baka sani ba. Inda ka sani ba ka je ka anso taliya ka sai da yancin ka. Yanzu wannan taliya da ka ansa suka baka, ka ansa ka ci. Ranar zaɓe dai ka tabbata ka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf ranar zaɓe, jam'iyya mai alamar kwandon daɗi. Yanzu ka je ka ci wannan taliya, ka sha ruwanka, ranar zaɓe ka yi ready ka fito. Sannan ina mai sanar da kai cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf na farko idan ya ci zaɓen nan, kaga 'ya'yanmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu za su yi karatu kyauta tun daga kan mataki na firamare, sakandare. Sannan hanyoyinmu nan da suka rurrufe suka lallace za a gyara mana su, za ka ga kawai mu ma mun zama 'yan birni. Sannan matasanmu da ba su da aikin yi za a ba su aiki, za a ba su komai na buƙatar rayuwa wanda dai suke so. Zawarawa da ba su da aure, ka san Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a mulkinsa ya yi wannan abu, shi ma zai ɗora daga inda ya tsaya. Sannan kuma ga rijiyoyinmu sun kafe, famfuna sun lalace, su ma duk za a gyara mana su.
Duk za a gyara mana.
Nesa ce ta zo kusa, ka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai ma aiki tsakani da Allah, ba wai zai baka abu ne dan ka zaɓe sa ba. Shine fatan mu yanzu kai ma ka je ka ci taliyar, kuma kar ka zaɓe su, saboda sun nuna ba ta kai suke yi ba, kawai ta abin da zaka ba su ƙuri'a kenan, ba ta kai suke yi ba.
Ainihin wannan ba abin da zan da ita.
Ka riƙe.
Tare in jefar da ita. Wani me zan yi da ita tun daga ainihin?
Ba me yasa zaka jefar? Ka an saka ci, kar ka zaɓe su ranar zaɓe. Ungo, wuce gida ka je ka ci, kar ka je zaɓe su. Ko je ranar zaɓe ka tabbata ka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, a jam'iyyar mu ta NNPP mai alamar kwandon daɗi. Ita kaɗai ce mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mutanen jihar Kano baki ɗaya. Ina da wani ɗan tsokaci da zan yi akan al'ummar mu ta jihar Kano. Duk da na san ku cewa mu cewa ba a yaudarar mu da abu domin mu zaɓi wanda bai cancanta ba. To duk wanda ya zo ya ba ku taliya ko omo ko kuɗi ya ce ku zaɓe sa, ku anshi kuɗin nasa, amma kar ku zaɓe sa. Daga naku Yusuf Boy, ɗan amanar Injiniya Abba Kabir Yusuf, Kwankwasiya Amana Najeriya.